Daga cikin zuri'ar tasu, Malam Ibra, ya ci gaba. Daga wani kuma sai ɗansa Malam Abdu Lalu ɗan Ibra ya ɗauka ya ci gaba tun suna wannan aiki da wani bawan Allah mai suna Malam Shehu. Bayan har daga bisani ya bar wa Malam Shehu baki ɗaya ya ci gaba, wanda har yanzu shine ke tafiyar da karatu da kuma sallah a gidan sarki. A lamarin da ya shafi karatun boko kuwa, a cikin shekarar 1936 ne Muhammadu Kabir ya shiga makarantar elementary ta nan Katsina, wanda Sarki Muhammadu Dikko ya sanya aka gina a can haɓen birni, wato a unguwar Tudun Yan Shuni, kusa da gidan wani attajiri Alhaji Barmu. Muhammadu Dikko ya sanya an gina wannan makaranta ne a can domin a matsa da karatun boko kusa da kowa, kuma a jawo hankalin mutane domin su amince su sanya 'ya'yansu makarantar boko, tunda har a wannan lokaci mutane ba su da amanna da maganar karatun bokon nan ba, musamman daga can haɓen birnin Katsina. Don haka ne aka gina makaranta a can, kuma aka tura yara daga cikin gida zuwa wannan makaranta su riƙa tashi duk safiya su tafi su kuma dawo in an tashi. Hakan ma wata dabara ce ta jawo hankalin mutane ga sha'anin karatun na boko. Sauran mutane za su ga ai ga jikokin sarki da sauran 'ya'yan mutane na fada duk kullum za su baro gida daga wurin mai nisa su ratsa birni, daga fada su fito filin Kan Giwa, su bi ta unguwar Yaro, su ratsa Sagi zuwa Manna har zuwa kusan tsakiyar birnin Katsina domin kawai su tafi wannan makaranta. Hakan lalle zai iya sanya su yi tunani su ma ya kamata nasu 'ya'yan su shiga wannan tsari, su da aka matso da tsarin kusa da su, ga baki ga hanci. Alal hakika kuma an samu cin nasarar sauya tunanin mutane akan wannan tsari, kuma gwargwado an samu nasarar jawo hankalin wasu mutane su aika da yaran nasu zuwa makaranta. Daga cikin yaran da aka sanya a wannan makaranta daga haɓan birni akwai ɗan shi shi kansa wannan attajirin da makarantar take kusa da gidansa, wato Alhaji Barmu. Ya tura babban ɗan nasa Mummuni zuwa makarantar, sai kuma Umaru daga gidan Waziri Zayyana, da Umaru wanda daga bisani ya yi aikin alƙalanci daga inda Matawalle Balarabe, da Hassan daga gidan Matawalle Sayyadi na Gafai, da Umar Yaro unguwar Yari, da Mammani unguwar Yari, da marigayi Dallatin Katsina Alhaji Lawal Jibril, wanda mahaifinsa Alkali Jibrilu shine shugaban makarantar a wannan lokaci, da dai sauran ɗalibai. Malamai kuwa, kamar yadda aka yi bayani, Alkali Jibril shine shugaban makaranta domin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatun boko na farko a wannan sashi na ƙasar. An tura su zuwa makarantar Ɗan Hausa ta Kano, daga bisani kuma mafi yawansu su ne suka fara yin aikin malanta a wannan ƙasa ta Arewa. Bayan shugaban makaranta kuma akwai Malam Musa Dankama da kuma wani malamin mai koya Arabiya, wato Malam Ikira, shi kuma daga gidan Ɗan Masani ya fito. Da farkon farkon wannan karatu ba a kula da wani tsari na kayan makaranta na bai ɗaya ba. Kusan dai kowane yaro zai tafi makaranta ne da tufafin da mahaifinsa ya ɗinka masa, kamar irin su 'yar shara ko kuma dai abin da ya samu. Daga bisani, kafin su Muhammadu Kabir su kammala wannan karatu, an kawo tsari na kayan makaranta, wato 'yar shara da gajeren wando, wala Allah farare ko kuma masu wani launi daban. Haka kuma ana baiwa yara abin karin kumallo, kwakwa da kose ko kuma wani abinci da ya samu. Bayan an tashi kuma kowane yaro sai ya kama hanyar gidansu, sai kuma washe gari cikin ikon Ubangiji. Amma ba a kwana a wannan makarantar. Wani babban abin sha'awa a nan shine Muhammadu Kabir tare da sauran yara da suka fito daga gidan sarki da wasu na cikin gidan sun rigaya sun sami ilimin farko na boko tun a gida, wato a nan gidan sarki, domin tun kama a sanya su zuwa wannan makaranta ta Tudun Yan Shuni. Akwai wata makaranta da sarki ya sanya aka buɗe a nan cikin gida, wato inda gidan ganye yake a yanzu, domin koyawa mata karatun zamani, wanda wata baturiya ke koyar da su matan. Wannan banasara ce ta fara koyar da su Muhammadu Kabir karatu tun ma kafin su shiga makarantar elementary. Don haka karatun bai zame masu wani sabon abu ba a wannan lokaci. Kuma hakan ne ya taimakawa mafi yawansu suka rinka fahimtar karatun cikin sauƙi, ba kamar sauran yaran da suke bakin karatu ba.
Tsarin da ake bi a wannan lokaci domin koya wa yara rubutu shine za a sanya kowane yaro ya samo rairayi ya zuba a bisa daɓe a gabansa, ya shafe shi ya daidaita tamkar yadda masu bugun ƙasa kan yi. Idan malami ya rubuta abin da yake so ɗalibi ya rubuta, sai ya umarce su da yin haka a lokacin da ya rubuta akan allo ko bangon ajin nasu, kuma sai su rubuta a ƙasa bisa wannan rairayi. In an gama kuma ana buƙatar a sake rubuta wani, sai su share kuma sake rubuta wani rubutun. Da haka ne har aka cimma ƙwarewa. Wannan tsari shine a madadin na yanzu wanda ake rubutu da alƙalami da takarda da kuma abun goge rubutu in an yi kuri. Daga elementary ta Tudun 'Yan Shuni kuma sai makaranta ta tashi zuwa wani mazauni, wato ta koma wani wuri gabacin birnin Katsina, inda ta zama Santara Firamare ta Katsina, wato CIS kenan, wadda aka zaunar a makarantar firamare ta 'yan mata da take inda 'Yar Kutungu take a yanzu. Daga bisani kuma bayan tashin makarantar Katsina College zuwa Kaduna a shekarar 1938 ne sai aka baiwa Santara Firamare wannan wuri, suka koma can da karatu. Birnin Katsina a wannan lokaci ba shi da yawa in an kwatanta da yadda al'amura suke a yanzu, domin da dama daga cikin unguwanni da ke akwai a yanzu babu su a wannan zamani, domin filaye da ma daji sun fi inda mutane suke yawa a wancan lokacin. A lokacin idan an cire cikin gida da haɓan birni, kusan duk sauran unguwanni da ke akwai babu wasu gidaje masu yawa a cikinsu. Wasu unguwannin ma sai an ratsa daji sa'an nan a isa zuwa gare su, kamar su Ƙofar Bai da Yammawa da Rafuka da Ɗan Tura da dai sauran unguwanni. Sai kuma ƙofofin birnin waɗanda su ma akwai 'yan gidaje ba masu yawa ba a kusa da su. A lokacin da Muhammadu Kabir ya kai kimanin shekaru 14 ne da rayuwa, sai ya shiga makarantar Middle ta Katsina. Bayan ya kammala karatun makarantar elementary kamar yadda aka yi bayaninta daga Tudun 'Yan Shuni zuwa Central Elementary, sa'an nan ya kammala a mazaunin Katsina College, duk a nan cikin birnin Katsina, wato a shekara ta 1942 kenan. A wannan zamani da Muhammadu Kabir ya shiga makarantar Middle ta Katsina, karatun boko bai yi nisa ƙwarai a wannan yanki na Katsina da kuma arewacin ƙasa baki ɗaya ba kamar yadda aka gani a baya. Muhammadu Kabir ya shiga makarantar Middle a ranar 11 ga watan Afrilu na shekarar 1942, ran 11 ga watan huɗu. A bisa al'ada akan ɗauki yara da yawan su bai zarce 30 ba ne kawai a kowace shekara daga dukkan ƙasar Katsina. Hakikanin yawan ma dai shine yara 28, amma a wannan shekara da Muhammadu Kabir zai shiga makarantar Middle an samu ƙarin yawan ɗalibai, domin an samu yawan nasu ya linka har sau biyu, wato an samu ɗalibai guda 56 waɗanda kuma dukkansu sun cancanci zuwa makarantar Middle domin duk sun ci jarabawar tasu ta shiga elementary daga sassa daban-daban na ƙasar Katsina da wasu ƙasashen makwabta. A nan fa aka yi ta kai da kawo domin ganin yadda za a yi a kwashe waɗannan ɗalibai zuwa makarantar Middle, domin babu wanda za a zubar tunda ya ci jarabawa. Sai dai kuma tsari da tanadin da aka yi na rabin yawan waɗannan ɗalibai ne da aka samu a wannan shekara. Daga bisani dai sai hukumar makarantar Middle ta yanke shawarar sanar da turawan mulki na wannan zamani abin da ake ciki. Su kuma suka ɗauki magana zuwa Kaduna, inda aka turo wani baturen mulki wanda Hausawa kan kira shi Gwamna Mai Baza. A wannan lokaci ya zo Katsina domin ya tabbatar da wannan lamari ya kuma auna fahimtar ɗaliban nan duka. Bayan duk an yi wannan, sai kuma aka samu cewa lalle wannan batu haka yake, dukkan waɗannan ɗalibai hakika haziƙai ne kuma babu na yaddawa. Dole aka ƙara buɗe wani ƙarin ajin domin ɗaliban su ci gaba da karatu. Wannan shine farkon azuzuwa biyu a kowace shekara a makarantar Middle ta Katsina. Da wannan shekara ne sai yawan ɗalibai ya ƙaru, domin tun daga wannan lokaci ne sai aka riƙa ɗaukar ɗalibai aƙalla 56 a madadin 28 kamar yadda aka saba ɗauka a shekaru da suka gabata. Ga yadda aka raba ɗaliban zuwa azuzuwa guda biyu waɗanda aka riƙa kiransu da Turanci Room A da kuma Room B. A cikin Room A akwai Kabir Katsina, sai Mai Gari Katsina.
Abba Kalli, Tukur Yar Aduwa, Bello Ƙofar Sauri, Sa'idu Daura, Umaru Dutsamma, Bello Malumfashi, Hashimu Malumfashi, Ɗari Zaria, sai Samba Zaria, Ahmadu Bakori, Sa'idu Kankiya, Bala Funtuwa, Mai Kuɗi Musawa da Bello Yan Doma, Husainu Kankiya, Ishiya Kankiya, Shehu Bakori, Balarimi tare da Sanusi Dutsen Ma, Hassan Gafe, Magaji Sha Iskawa, Jafaru Daura, Yakubu Kankiya, Darda'u Kuraye, Ɗalibi Abukur. Ƙarshe kuma sai a Bashe Mashi, su ne a rubu'i na A. Sai kuma rubu'i B, Bashar Daura, Ibra Daura, Yusuf Yar Aduwa, Iro Masanawa, Musa Saulawa, Mamman Sani, Tukur Ƙofar Sauri, Shehu Ruma, Lawal Malumfashi, Mamman Malumfashi, Mamman Toci Kankiya, Mamman Kankiya Hamba, Bawa Musawa, Iro Masanawa, Ɗan Sani, Lawal Mashi, Garba Guga Mashi, Iro Tajiri Kankiya, Salihu Bakori, Bature Yan Kibiya, Isa Jibiya, Umaru Yaro na Ruma, Abu Umaru, Ira Bakori, Bello Dutsen Ma, Albishar Rimi, Garba Yalo tare da Tanimu Bakori su ne a Rumubi. Allah sarki, masu magana kan ce wai zara ba ta barin dami. Wannan haka yake, domin a cikin mutanen guda 56 a yanzu da ake karanta wannan littafin, saura mutane ba su kai 10 ba kawai suka rage a duniya, amma mutane fiye da 40 duk sun koma ga mahallicinsu. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya sanya sun huta, mu kuma da muka rage Allah ya ba mu sa'ar tafiya, amin. Waɗanda suka rage a yanzu lokacin da ake karanta wannan littafi su ne kamar haka: Mai Gari Katsina, wato MD Yusuf mai lamba 2A, ke kuma Abba Kali Wamban Katsina mai lamba 3A, Mai Kuɗi Musawa mai lamba 15A, Sanusi Dutsen Ma mai lamba 21A, Musa Saulawa mai lamba 5B, Mamman Sani mai lamba 6B. Gab da za a kammala karanta wannan littafi kuma, sai ɗaya daga cikin mutanen da suke raye kuma wanda ya bayar da muhimmiyar gudunmuwa da bayanai mai lamba ta 3 a jerin sunayen nan, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, wato Alhaji Mai Kuɗi Musawa, wanda ya rasu a ranar Litinin 5 ga watan Maris shekarar 2012. Da fatan Allah ya gafarta masa ya kuma gafarta musu baki ɗaya, amin. Malamai kuwa a yanzu babu wanda ya rage daga cikin jerin su, kamar su Malam Iramashi Talban Katsina, shugaban makaranta, Malam Irayamal, mataimakin shugaban makaranta, Malam Musa Aduwa, Matawallen Katsina, Malam Hassan Rafin Daɗi, sarkin yaƙin Katsina, Malam Labo Kankiya, galadiman makaranta, Malam Abdulrandawa, Malam Usman Iya Iyai, Malam Abdulrahman Masanawa, Malam Ahmadu Rahin Daɗi, Malam Haruna Potiskum, Malam Gado, Malam Baraya Gombe, Malam Adamu Babi, Malam Dankwamma, Malam Mamman Yashe, dukkansu Allah shi gafarta musu. Waɗannan malamai su ne suka yi ta jihadin koyar da waɗannan ɗalibai na middle a wancan zamani, kuma suka riƙa ba su ɗa'a da ladabi. Daga cikin darussan da suka koyar sun haɗa da ilimin lissafi da Turanci da sanin yanayin ƙasa da tarihi da kuma ilimin addini da Arabiya da sauran fannoni na rayuwa. Sai kuma sauran jami'ai masu kula da sauran ayyuka, kamar wani jami'i mai kula da ɗakin da ake ajiye kayan amfani na makaranta, wato Malam Adamu Gero, da kuma dai sauran masu taimaka domin tafiyar da harkokin makaranta, kamar masinjoji da leburori da masu buga ƙaraurawa da mai kula da rumbunan makaranta. Duka daga cikin irin waɗannan mutane akwai wani Malam Abu Anyalu da Malam Basankare da Malam Narimi da kuma wasu Fulani masu kawo nono domin shan fura, wato Tatu, da wata mata Dudu da take zuwa tare da ita, wadda ita ce da zuwan ya gagari Tatu sai ta ci gaba da kawo nono a madadinta. Akwai kuma uwar tuwo da sauran jama'arta, mata ne su kimanin 13 masu tafiyar da aikin dafa abinci a wannan makaranta ta middle. Makarantar middle wuri ne na alfahari ga duk yaron da ya samu nasarar shigarsa a wannan zamani, domin ba kowa ne yake samun wannan dama ba kamar yadda muka gani a baya, domin daga cikin yaran da suka yi karatun elementary ba kowane yake samun damar shiga middle din ba, domin sai An ci jarabawa an kuma cancanci shigar da 'yan makarantar kenan. Su kuwa waɗanda iyayensu suka hana su shiga elementary ɗin ma baki ɗaya ba a makoyin magana su ko kuma batun su. Hakika tafiya ce kusan wadda za a kwatanta da gudun yaya da kanin wani, domin bayan yaran da ba su samu damar shiga tsarin bokon baki ɗaya ba, akwai kuma waɗanda sun shiga sun fara kuma sun bari. Daga su kuma sai waɗanda suka shiga kuma suka kammala karatun elementary amma kuma ba su samu damar cin jarabawar shiga makarantar ta middle ba. Kenan shiga middle lalle abin alfahari ne ga duk wanda ya shige ta a wannan zamani. Gami kuma da wasu sabbin al'amurra. Ƙarshen tarihin masarautar Katsina kenan. Ga duk mai sha'awar littafin ko kuma kwafi na shi wannan tarihi, zai iya tuntuɓar mu akan lamba kamar haka: 08033738504 ko kuma 08093558611.